Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Akwai wasu abubuwa da muka rasa su a rayuwar aure. Wani abun miji ne ba shi da shi, wani kuma matar ce ba ta da shi. Hakan yana kawo damuwa tsakanin ma'aurata. Idan har ɗaya daga cikinsu yana matuƙar ƙaunar ɗaya ya aikata abin da yake so, to sai kaga an samu farin ciki da walwala. Amma fa idan har babu, to sai kaga gida babu walwala, babu farin ciki, gida sai ya zama kamar ba gida ba. Bari mu ga yadda za ta kasance. Ku biyo mu.
Salamu alaikum.
A'a, gwara ki koma daga inda kika fito, sai yanzu kika ga daman zuwa?
Haba Anti Khadija, direba ne fa ya tafi gareji, sai yanzu yake dawowa fa. Bai jima da dawowa ba muka tafi. Na dinga mishi masifa ma, na ce na yi wa Anti Khadija waya tun ɗazu, na ce zan zo.
Ya kike?
Iya yin tsiya.
Kin ga tsaraban da na kawo miki. Kin ga wannan turare ne mai ƙamshi sosai. Ga wannan ma. Yana da masifan ƙamshi sosai, ƙamshin shi. Ga wannan body spray ɗin ma. Ban ga kina murna ba. Ga wani powder nan, kin ga wannan powder? Idan kika shafa kin ga fuskan ki inda zai yi kyau. Ya Aliyu in ya shigo ba zai gane ki ba. Ga wannan ma, wannan sabulun shi ma in kina wanka da shi kyau zaki sosai. Kin ga da powder nan da sabulun nan zaki masifar kyau.
Ke fa 'yan rainin hankali ne. Duk wannan abubuwan ai basu dame ni ba. Wannan sai ku 'yan matan zamani. Ni da nake gidan mijina na yi amfani da wa'annan na ma fi ki ma iya kwalliya, kwalliyan da na yi a da a yanzu ba za ki ba.
Kin ga irin abin naki ko da ba a miki gwaninta.
Wanda nake da su a ciki ma ya fi wa'annan yawa.
Ko ya aka yi dake dai Anti Khadija ba a miki gwaninta, to yanzu me kika dafa ne a kicin?
Tuwo na dafa.
Ai ke ma kin san Anti Khadija ba zan ci tuwo miyan kuka ba.
Kin fara iya yin naki ko?
Bari in tashi in je kicin in dafa abin da zan ci. Ina zan iya wani tuwo miyan kuka?
Nan da ya lemun ta raina min hankali. Wa'annan ai ni da amfani nake da su. A'a, fodan nan sai ita. Duk wannan ta kwaso? Wannan jibgi ne, kayan nauyi ne, har da zuwa shi. Ta ta fama. Ki ta fama to in kin gama ina nan. Dan zamani sai a hankali. To ni kwalliya ma ta ma dame ni ne. Shi da kanshi ma bai ma dame shi baya ma complain. Inda nake da su bai kare ba ta jibgo min wani.
A'a. Malama Sadiya.
Ya Aliyu, san da zuwa.
Yaushe kika zo?
Ɗazun nan na zo.
Kin zo ki ɗan yi mana kwana biyu ne?
Anya, zan dai yi kwana ɗaya zuwa biyu dai, amma ba zan jima ba zan tafi.
Kin ji wai kwana ɗaya ba ta so ta zauna ta taya ki zama ko?
Ai ba inda za ta tafi, tana nan tare da mu. Sai dai idan ta fitine ni da wannan iya yin nata, sannan zan kora ta gida.
Ni wani ƙanshi ƙanshi nake ji a cikin gidan nan, shi ba ƙanshi abinci abinci turare turare.
Ƙanshin abinci ne, kwama talanta ne. Idan kuma turaren ne, to ban san ina ka jiyo ba.
To kwama talan zan ci ko kuma akwai abin da kika dafa?
Ya Aliyu, za ka ci kwama talan nawa? Kada ka ci kuma cikinka ya lalace.
Kin ga ɗauko min wanda na samu. Malama Sadiya kenan. Irin wannan kwalliya haka?
Ni fa Aliyu kayana fa duk sun mun kaɗan, ina buƙatar sababbin kaya.
In an miki ɗinkin sawa kike yi? Ai asarar kuɗi kawai ake.
To kai lokacin da nake sa kaya baka gani na ne. Duk kwalliyan da nake in za ni gidan biki baka gani. Wallahi ne kawai ina buƙatar sababbi, duk sun matse ni.
Haka dai ba kwa tashi yin kwalliya sai za ku gidan biki.
A yawo ina kuma za a je yanzu?
Ƙawata ce ta haihu yau suna.
Jiya biki yau suna.
Sadiya, wannan kwalliya haka duk ta gidan sunan ce?
Ai ka san mace sai da kwalliya. Na yi kyau anti?
A dakata. Ba ni son irin iyayen da kike. Ki kama hanya ki tafi yawon ki.
Kin ga dama fita zan yi, bari zo rage miki hanya ko?
To, taso mu je.
A'a. Da gaske fita za ka yi? Haba dan Allah.
Sai mun dawo.
Shikenan za ku fita ku bari ni kaɗai a cikin gidan? Hello?
Kamar ma ka sani ina kicin ina ƙoƙarin dafa maka abinci mai daɗi. Sadiya? Tana falo tana kallo. To shikenan. Sai ka zo. Ka zo min da mai daɗi.
Sadiya?
Hmm?
Wai kin san me yasa ke burge ni?
Mm-mm.
Iya kwalliya. Kin iya kwalliyar da za ta ɗauki hankalin dukkan wani ɗa namiji.
Ya Aliyu kenan. Bari ma in tashi daga kwalliya da kyau. Ka gani? Na yi kyau?
Kin kyau Sadiya, zauna. Kin san sunan ki? Chica Bonita.
Sadiya. Na'am.
Na Sadiya.
Ina cikin ɗaki na sa ta aiki. Ko za ta yi maka wani abu ne?
A'a. Dama muna hira da ita ne tana ba da labarin wani saurayinta da abin da ya sa yake son ta saboda iya kwalliyarta.
Su kwalliya manya.
Kinga, idan ta gama ina compound. Zan je sha iska a waje. Gaya mata ina neman ta.
Gaskiya na fara fahimtar Sadiya ta fara ɗauke hankalinsa. To, bari ta same shi a waje. Ina kuma za ki je bayan na sake gyaran ɗaki?
Ya Aliyu ne kira ya ce in je zai aike ni.
Ta yaya kira ki bayan mutumin da ya je huta a garden yanzu?
Waya ya mun ya ce in je zai aike ni.
Waya? To ki je. Wato bayan fitansa ya kira ta a waya. Na sa ta gyaran ɗaki. Kayan da ta zauna a can daban, ta shiga ta canja kaya. Allah ya sa dai ba abin da nake tunani. Wannan kwalliyan ba dai tana idan dai ta ɗauke mishi hankali ba ko kuma abin da nake tunani ba.
Malama Sadiya. Wato kullum ni ta inda ke burge ni. Akwai iya ɗaukan wanka, amma har yanzu kin kasa koya mata.
Na koya mata ya Aliyu, ba za ta gane ba. Na koya mata kwalliya, na koya mata ta ƙi ta gane. Na ajiye ta a gefen madubi, na koya mata yadda ake sa powder, na koya mata yadda ake sa turare. Kai har ƙarewa ma har siyo mata su ne, na ajiye mata. To ni yanzu na rasa yadda zan yi in koya mata wannan kwalliyan gaskiya.
Gaskiya ni abin yana damuna gaskiya fi sabilillahi, kuma shi sa sometimes za ki ga idan na fita ba na son dawo gida na da wuri. Saboda in na dawo za ki ga wai ita ta yi kwalliya, amma in kika kalle ta sai ki ganta kamar kura. Kin gani abin ni na rasa me zan yi. To amma gaskiya akwai matakin da nake so zan ɗauka. In dai har bata gyara ba gaskiya zan ƙara aure.
Aure ya Aliyu?
Zan ƙara aure. Ni yanzu kin ga mall za mu tafi, ya kamata a ce da ita zan tafi. In je siyayyar da abubuwan da ba mu da shi. Amma saboda kan tafi gamu da wasu abokan business ina a ce wannan mata ta ce yanzu na embarrass. Shi sa kin ga dole da ke na zo yanzu.
Wannan shine magana ta gaskiya, option ɗina kenan.
Ai abin kunya. A ce kana mace baka iya kwalliya ba. Wannan wani irin abu.
Sadiya, wallahi na gagara gane kan Aliyu kwata-kwata. Aliyu ya canza mu.
Ai dole ki ga canji, Anty Khadija. Kullum abin da nake gaya miki, ki koyi tsafta, ki koyi kwalliya. Kin ƙi ki ji wannan magana. Kullum abin da nake fama da ke kenan, Anty Khadija. Ba dole ki ga canji a gun mijinki ba?
Duk kwalliyan da nake a cikin gidan nan, Sadiya, ba kya ganin ina iyakacin ƙoƙarina? Ba kya ganin ni matan aure ce? In na yi kwalliyan ma ina za ni? A cikin gida fa nake, ba inda nake zuwa. Duk ƙoƙarin da nake ba kya gani? Ko kwalliyar ta ce ba ta yi masa ba ne.
Ai ku dai wallahi, Anty Khadija, ki canza hali. Ki sake kwalliyan nan ki koye shi. Ba kya tsoron kullum fa sai ya fita fa yana kallon mata a titi kyawawa masu iya kwalliya? Ba kya tsoron ya miki kishiya ta zo ta ƙwace miki miji, sannan ki kuka ki ce ta yi asiri ta ƙwace miki miji ko yaya? Ai kwalliya, matan aure aka sani da kwalliya. Inda ya masa ai ba zai dinga yin complain ba, kuma ba za ki dinga ganin abubuwan da kike yake miki ba. Haba Anty Khadija, ni kina ban kunya ma a ce kiyaya ta ce yadda nake ɗin nan, a ce kiyaya ta ce biki iya komai ba.
To yanzu ke me kike gani, menene mafita?
Yanzu mafita shine duk abin da na ɗaura ki akai zaki kin min alƙawari?
In ban yi ba to ya zan yi? Ai dole in yi don kar ya min kishiya.
To an gama.
Wow. You look absolutely beautiful. Ai abin da zai faru. Ai sai na ɗauki ki a hoto.
Ita fa kwalliya ba kawai akan mace ta tsaya ba. Shi ma mijin idan bai iya kwalliya ba, to matarsa za ta dinga jin ba daɗi kuma baya burge ta. Amma shi wannan gashi ya bi hanya mai sauƙi wajen koyar da matarsa yadda za ta dinga kwalliya ba tare da faɗa ba, ba tare da tsangwama ba. Wannan shine yaƙi da zuciya. Ku biyo mu a shiri na gaba.